نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 111, yau 30 ga watan Jumadal Akhirah, wata na shida, bayan shekarar hijira ta 46, bacin 1000, yau 31 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2024. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 331, 331, sakin layi na biyu dab da ƙarshe, sakin layi na biyu dab da ƙarshe. Wancan sati a gurguje mun faɗa inda malam ya kawo kalima mujmala fi Abi Rayya wa kitabi, wato magana a taƙaice a dunkule game da Abu Rayya a karan kansa da kuma littafinsa. Bayan nan sai malam ya gutsuro bayanai da na ɗaya, sannan a cikin na ɗayan ne ya kawo nukta nukta wanda muka tsaya a na huɗu. Kuma kafin nan mun ɗauki bayani game da Abi Huraira, shi ma kalma a dunkule game da shi. To insha Allah za mu ɗora game da abin da malam yake faɗa akan shi wannan mutum, inna rajula, shi Abu Rayya kenan, wato ghairu muwaththaq ko ghairu mawthuq, ba abin dogaro ba ne, ba abin yadda ba ne, fi ma yanqul, na daga abin da yake nakaltuwa yake copying. To tunda malam yake ba da misali game da abin da ke copying ba daidai ba ne, da kuma wato tadlisi yake da murɗiya da danniya, to malam sai kawo wannan bayanai. Zo za mu ɗora a na uku, na huɗu, malam ce arrabi'a, za mu ga misalai insha Allah. Malam ce naqara aw naqala Abu Rayya fi iddati mawadi' min bahthihi an Abi Huraira, khususan fi takdhib Umar wa Uthman wa Ali wa Aisha radiyallahu anhum wa ghayruhum aw ghayrihim li Abi Huraira. Malam ce Abu Rayya ya nakalto a guraye da dama, ya faɗa a cikin binciken da ya yi nassoshi kala-kala, wanda inda ya nakalto cewa Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali da Aisha da wasu daga cikin sahabbai sun ƙaryata Abi Huraira. Thumma nasabahu aw nasabaha ila Ibn Qutayba fi ta'wil mukhtalif al-hadith. Sai ne jingina wannan batu da inda ya nakalto shi daga Ibn Qutayba, littafinsa mashhuri Ta'wil Mukhtalif al-Hadith, wanda littafi ne mai daraja mai kima wajen ba da bayani na game da sirri na hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mana ya ce wa tarjama Abu Rayya li Ibn Qutayba. Da Abu Rayya ya tashi kawo bayani game da littafin na mukhtalafi ko ta'wil mukhtalaf hadith da Ibn Qutayba, sai mana dan bayani game da wane ne ma Ibn Qutayba kansa. To a tarjamar sa sai faɗa a cikin hamish. Hamish shine kamar footnote ƙasa kenan. Idan mutum yayi bayani a maganganunsa, to sai ya kawo kamar wani sakin layi a can ƙasa a ƙarshe, ƙarin bayani da ƙarin haske, to shine hamish a gefe. Asali malaman hadisi suna da hawamish kala-kala. Akwai hamish a dama, akwai hamish a ɓangaren hagu, akwai hamish a sama, akwai hamish a ƙasa. To amma a zamanin yanzu aka mana shi footnote kawai mafi yawa. Header kuma da ake yi mafi yawa kawai kaman sunan heading ne ake sanya shi a sama. To amma mutanen da suna iya sharhi a sama. Akwai littattafan da za ka gani na hadisi ko na fiqh, sai ga mutanen nassin a tsakiya, an yi sharhi a dama, an sharhi a hagu. To duk shine hawamish. To malam ya ce sai ya faɗa a cikin hamishin footnote a cikin littafinsa akan Ibn Qutayba, ya ce bi annahu kana li ahli sunnati kal jahif lil mu'tazila. Yace wato shi Ibn Qutayba ya kasance kaman bulala, kamar da Jahiz yake ga mu'tazila, fi quwwatil bayani wal hujja, wajen ƙarfin bayani da kafa hujja. Amma me yake nufi da wannan? Malam ce wa qasduhu min zalika, abin da yasa Abu Rayya ya kawo wannan batu dan ya bi Ibn Qutayba, ta'kidu tadlil al-qari, dan ya tabbatar da yadda zai batar da mai karanta littafinsa, bi anna rajulan ibn Qutayba, kaga mutum kamar Ibn Qutayba, lahu makanatu, wanda yake da daraja da matsayinsa baina ahli sunna, tsakanin wato ahli sunna, kuma gashi a wannan yanayi da yake da shi mai sharafi, yaf'anu fi Abi Huraira, yana suka ga Abi Huraira, hada ta'an, irin wannan suka.
Dalilun ala sihhati ma yadhhabu ilayhi Abu Rayya, dalili ne zuwa ga abin da wato Abi Rayya yake zuwa gare shi ko ke da'awa zuwa gare shi, min takdhibi Abi Huraira, wajen ƙaryata Abi Huraira, fi ma yarwihi Rasul sallam, na daga abin da yake fara cikin hadisin maki sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan dabara ce da makirci yayi dan ya rudi mai karatu wanda bai san wane ne Abu Rayya ba. Ma anna Ibn Qutayba allafa kitabahu Ta'wil Mukhtalif al-Hadith, bacin cewa shi Abu Rayya ya san haka ko bai sani. Asali abin da yasa Ibn Qutayba ya rubuta littafin Ta'wil Mukhtalif al-Hadith lirradd ala man ta'ana fi a'immat al-hadith, dan ya raddi ga waɗanda suke suka akan malaman hadisi munzu sahaba, tun zamanin sahaba. Duk ma'anar da aka yi bai ko aka fara aka kasa fahimta hadisi, sai ya fassara maka, ya kawo maka abin da ake nufi. Wanda ya fahimci abin a burkice ya baza shi a cikin al'umma, sai wannan bawan Allah Ibn Qutayba ya gyara fahimtar da ake yi. Idan ya ga kamar hadisi da hadisi ɗaya sun karo, kaga wanne za a ɗauka kenan, sai ba da tawili, ma'ana mafi dacewa akan wannan matsala. Saboda littafin sa ne dan ya kare waɗanda suke suka daga malaman hadisi tun daga zamanin sahabbai hatta asali har zuwa zamanin sa, zamanin Ibn Qutayba. Wa akhbara annahum hum ru'asa'ul i'tizal kan nizami amsalihi wa akharin. Sannan bayyana cewa su wa'annan su ne wato ru'asa al-i'tizal, wato shugabanni na wato i'tizaliyya, kamar Nizam wa amsali da makamantansa, wa akharin, da kuma wasu daga cikin suke bin wannan ra'ayi. Ina ganin yaron nan da yake mana wasa a masa magana, ba sallah yake ba, ma ya fita waje ko kuma. Sun masaka Ibn Qutayba shata'iman Nizam, sannan sai Ibn Qutayba ya kawo irin su an-Nizam daga cikin Mu'tazila da irin zage-zagen da suke wa Abi Huraira wa Umar wa Usman wa Ali wa Ibn Mas'ud wa Abi Huraira wa ghairihi, da makamantansu min kibarar sahaba, daga cikin manyan sahaba. ثم كرر بالرد عليه وتنفيد أو تفنيد ما قال عن كل واحد من هؤلاء. Sannan ya hau kan su ɗaya bayan ɗaya da raddi da ba da amsa akan abubuwan da ake faɗa game da su, da kuma nuna kuskuren su da raunin abin da suka faɗa akan kowane ɗaya daga cikinsu. Kaga almuhim da ya ba da amsa akan abin da ake faɗa. To ne ya kasance Ibnu Qutayba ga matsayinsa na ga darajarsa, to bai kamata Abu Rayya ya shashantar da masu karatu ba, ya ɗauka cewa kansa Ibnu Qutayba ma yana sukan Abi Huraira, bacin shi kare irin su Abu Huraira yake a cikin littattafansa. Mana ce fa akhadha Abu Rayya ma qalahu an-Nizam fi Abi Huraira wa nasabahu ila Ibn Qutayba. Abu Rayya me yi? Sai ɗauki abin da Nizam ya faɗa daga cikin Mu'tazila, abin da suka faɗa wajen sukar Abi Huraira, sai ya jingina shi ga Ibn Qutayba, bacin shi bai faɗa ba. Wa ta'ama, sannan ya makance ƙarfi da yaji an radd Ibn Qutayba an al-Nizam, ya rufe idansa da gangan, yake kallon abin da Ibn Qutayba ya faɗa wajen raddi akan Nizamiyya wanda suke masu zagin sahabbai. To ne ya kasance Ibn Qutayba ya kare abin da aka faɗa game da zagin sahabbai, to bai kamata shi Abu Rayya ya zo ya nuna cewa Ibn Qutayba shi ma shi ke zagin sahabbai, bacin ga inda Ibn Qutayba ya faɗa wajen kare su Abi Hurairah da makamantansu, amma sun ki faɗan wajen. Kaga so ki in baka ga littafin sa ba, littafin Ibn Qutayba, shikenan an sha da kai, an tafi da ra'ayinka. Wa hakaza takunu al-amanatu al-ilmiyya in jimal yake ga Abu Rayya, to wannan ita ce amana ta ilimi da kake da'awarsa inda hada al-muhaqqiq al-ilmi, wajen wannan mai bincike na ilimi na hakika Abu Rayya. Ga inda bawan Allah ya kare kansa, ya kare sabon ma ya sallam, sai ce shi ma zagin sa yake. Kaga wannan rashin gaskiya ne. Abu na biyar, wa naqala, ya naqalto a cikin shafi na 195, an al-marhum as-sayyid Rashid Rida, daga wannan bawan Allah ma'abucin littattafai, kalaman wata magana an Ka'ab, daga Ka'ab da kuma Wahab ibn Munabbih, qala fihi, ke cewa wa ma yudrina, wa ya sanar da mu, anna kullu riwayat aw al mawqufati minha, cewa dukkan riwayoyin nan da kuma wanda aka samo su mawqufai ne akan wanda suka faɗe su, tarja'u ilaihima, tana komawa zuwa gare su, wato Ka'ab da kuma Wahab ibn Munabbih. Ma anna al-ibarata, bashin lafazin da shi wato al-marhum Sayyid Rida Rashid Rida ya faɗa, me ya faɗa? Cewa yi wa ma yudrina anna tilka riwayat, Sai ɗauko tilka ismu ishara, yana kuma zuwa ga matashiyar da ake magana a kanta, ruwayoyin da aka kawo ko ake zagin sahabbai da makamantan haka, zuwa ƙarshen maganarsa. Shi Abu Rayya sai cire tilka. To idan ya cire tilkan nan, in ka karanta, wa ma yudrina, me dame mu ma, anna kullu riwayat, dukkan riwayoyi, suka ɗauka dukkan hadisai kenan, Awal mawqufat ko Awal mawqufati minha, ko kuma wanda suke mawqufi ne aka tsare su akan wanda suka faɗe su, tarji'u ilai ma, suna koma gare su. Haka duk hadisan ma sallam ya koma zuwa wajen mutane guda biyu, shine Ka'ab al-Ahbar da kuma Wahab ibn Munabbih. Amma shi wanda ya faɗi wannan magana ba haka ya faɗa ba. Me ya ce? Ya amfani da sunan ishara, ya ce wa ma yudrina, ya ce akan me ma za mu damu idan ya kasance anna kulla tilkar riwayat, dukkan wannan riwayoyin da muke magana akan su wanda aka kawo saɓani a ciki, sun koma ne zuwa ga wannan. Kaga ba dukkanin ruwayoyin na hadisi ba, kawai wanda aka samu saɓani ake tuhuma akai su ne su koma zuwa ga wajen Ka'ab al-Ahbar da kuma Wahab ibn Munabbih. Fa asqata Abu Rayya kalimat tilka, sai Abu Rayya ya cire kalmar tilka, ismu ishara, da gangan, allati ashara biha as-sayyid Rashid Rida rahimahullah, wanda wannan bawan Allah ya nuni da ita, ila marwiyati Ka'ab wa Wahab ibn Munabbih an ahli kitab, wanda ya nuni zuwa ga wannan ruwayoyi na ahli kitabi kawai, ba dukkan hadisan ma'aikin sallam da mawqufat ba. To tilka ismul ishara din a cire shi illa ce, yadda wanda bai sani ba sai ɗauka ai dukkan hadisai ake nufi ga makomarsu wajen waɗannan mutane suka zo, Ka'abul Ahbar da Wahab ibn Munabbih. Bakin tilka aka ce wacce ake magana akan ta, wanda suke magana akan ahli kitabi. Malam ya ce da taji'u al-ibaratu muhimmatan aw li taji'a al-ibaratu muhimmatan, dan lafazin da statement da ya kawo ta zo da siffar wahami, yadda za a wahimtar da mutumin da yake karantawa, bi anna kullu riwayati sahaba, da dukkanin riwayoyi na sahabbai, tarji'u ilayhi ma, tana kuma wajen wayannan mutane guda biyu, wato Wahab ibn Munabbih da kuma Ka'ab al-Ahbar, wanda kowa san ba haka ba ne. Yace fanzur ila hadha das, ka duba zuwa ga wannan dashe, mummunan dashe da yi, wattala'u, da wasa da hankalin mutane, fi naqli nususi, wajen nakalto nassoshi, nassosa, ya tattafiqa, dan ta dace ma ahwa'ihi, da kuma san zuciyarsa, wa agradi, da manufofinsa. Mana ce hadhihi amthilatu, wannan misalai ne, la majali munaqashati fiha, ba mu da lokacin da za mu tattauna bayani ɗaya bayan ɗaya akan ba da amsa game da irin wannan shubha da yake kawowa, tadullu ala tala'ubi, wanda suke nuni zuwa ga wasa da yake game da nassoshi a cikin na shari'a, allati yanquluha, da shi da kansa yake nakaltowa, in nakalto baya barin zuciya sanya mummunan tunaninsa da mummunan manufarsa a ciki. Sannan wa nisbatuha ila ghairi qa'iliha, ya jingina wannan maganganu zuwa gaba wanda su suka faɗe ta. Yace wa ashhadu anni la a'lamu ahadan min ashadd al-mustashriqina ta'assuban wa dasa. Yace zan shaida maka tabbas, in ji malam, ya ce ban taba ganin ko ban san wani mutum ba wanda na sani a cikin malamai, min ashadd al-mustashriqina, wanda yafi mustashriqai tsanani wajen ta'assubanci da kuma cushe, cushen da baya da dalili, mummunan cushe ya sa shi a ce a cikin ilimi wanda yake zai kawo ɓanna. Balagat jur'atu, wanda jarumtakarsa ta kai, fi tahrifin nusus, wajen canza da gurɓata nassoshi na shari'a, wattala'ub, da wasa da ita, kama balagat jur'atu Abi Rayya, kamar yadda wannan Abu Rayya ya samu wannan jarumtaka, ko tsoron Allah baya, ko ta ido ba shi da shi, baya jin kunya kowa. Fa ma za ta qulu fi hadha? Me zaka ce game da irin wannan mutum Abu Rayya, al-allama al-muhaqqiq al-amin, wato babban malami mai bincike na hakika kuma amintacce? Haka wannan amintacce ne ba amintacce ba, tunda zai ɗauki lafazi ya sanya shi ba wanda ya faɗe shi ba, sannan a kawo lafazin wani ɗin a cire wani abin da zai nuna ga hakikanin abin, amma sai kwalmaɗa shi yadda zai ba da ma'anarsa da kuma manufarsa mummuna. Alakiyashin. Ya ce abu na biyu, saniyan, a cikin wannan abin da muka ɗauka, farko mun ɗauki na farko, wato irin yadda yake tala'ub, shine inna rajula ghairu mawsuqin fima yanqul, wannan mutum ba abin yadda ba ne shi Abu Rayya. To shine ka mana maganganu na ɗaya da na biyu har zuwa na biyar. To yanzu za mu shiga na biyu daga cikin maganganu a dunkule game da Abu Rayya. Abu Rayyan nan, annahu yastadillu li fikrihi ko li fikrati, yana kafa hujja dan taimakawa tunaninsa, abin da ke kwakwalwarsa, allati yukhalifu biha jumhurul ulama, wanda da wanta ne yake sabawa jumhurin malamai, Bi nususin lil ulama, da abin da nassoshi ya tabbata daga malamai, fi mawdu'in ghayr al mawdu' alladhi yatakallamu fi, a cikin mawdu'in da ba mawdu'in ake magana ba, li yuhim al qari, dan ya sanya wa makaranci wahami, annahu mu'ayyadun fima yaquluhu min ulama al aqdami, ai cewa fa abin da yake faɗa lalle shi ba an taimaka masa, an bi ra'ayinsa daga cikin malamai wanda suka gabata akan wannan matsala. Sai kawo maganar malamai ba kan mawdu'in da ake ba, ya kafa hujja da su. Mana ya ce wa nadribu lidhalika mathalan, za mu iya kafa misali akan wannan mas'ala, alal misali, bima za'amahu, na daga abin da shi Abu Rayya ya riya cewa min tadlisi Abi Huraira, cewa Abu Huraira yana tadlisi. Lafazin tadlisi shine sakayawa, ko kuma abu a sanya shi a cikin duhu a kasa gane hakikaninsa, ko amfani da wani lafazin da ba ka gane ya hakikanin abun ba, shine tadlisi. Kuma tadlisi in ka duba shi ƙarya ne, ƙarya ce, bai halatta mutum ya tadlisi ba. Abinda malamai suka ce ya halatta mutum ya shine tauriya. Tauriyan ma kada ka yawaita, shine ka samu kalma mai ma'ana biyu, ma'ana ta kusa da ma'ana ta nesa. Idan suka ɗauki ta kusan kai suka ce ta nesa kake ne, in suka ɗauka ta nesa kai ka ce ta kusa kake ne. To amma mutum ya saba ko da yaushe yana wannan, to wata zai zama babban makarici. To mutum zai yi irin wannan ne dan hikimar zama ko kuma tsoro, alal misali, kada wani mummuna abu ya same shi. To kaga irin wannan mutum in yayi babu laifi, amma tadlisi bai halatta ba. Mallam ya ci gaba da cewa tadlisin Abi Huraira ma anna jami'al ulama, ya ce bacin dukkanin malamai, muttafiquna ala anna ma kana yasna'uhu Abu Huraira wa ghayruhu, cewa lalle sun sami ittifaqi akan abin da Abu Huraira yake yi da wani sa min sahaba, cikin sahabbai. Wato ba kawai Abu Huraira yake wannan al'amarin ba, sahabbai ma suna yi. Min nisbati hadithan, ko min nisbati hadithan, dan wajen jingina wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam lam yasma'uhu min mubasharatan. Wato Abu Huraira sai ya ɗauki hadisi ya jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ya faɗe shi, bakin shi bai ji shi kai tsaye ba daga wajen ma'aikatan. Walakinahu sami'ahu min sahabiyyin akhar, sai da shi Abi Huraira ya ji hadisi daga wajen wani sahabi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan irin aiki sunansa mai yusamma irsalan sahabiyya ko al-mursalu sahabi ko mursali na sahabi. Yace wa huwa amrun muttafaqun ala jawazi, ya ce al'amari ne wanda an samu haɗuwar malamai akan ingancin sa wa sihhatihi, da kuma abin daidai ne, wa wuqu'ihi min adadin min as-sahabati ghayr Abi Hurairah, cewa an samu adadi daga cikin sahabbai da dama sun aikata irin wannan, suna na Aisha da makamantansu, Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Abbas, duk ƙananan sahabban nan duk da dama sai su rawaito hadisin da su ba su gani ba, ba sa nan aka yi, amma sai su ɗaukalto hadisin daga wajen wanda shi ya gani, amma sai su cire sunan su jingina hadisin gaba ake sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan ya bazu, idan mutum bai zo masallacin sallam ba, abokinsa ya zo, makwabcinsa ya ji labarin aya ta sauka, ya nakalto, sai ya koya wanda shi bai je ba. Idan ya tashi zai faɗa, zai ce annabi sallam ya faɗa kaza, ba sai ya faɗa sunan wannan sahabin da ya faɗa masa ba. Kamar yadda mu ma za mu iya yanzu, idan ka Qur'ani zai ce magana waye zaka ce? Magana Allah. Za ka iya cewa Qur'ani magana Allah ce, aka sauko ma ake sallallahu alaihi wasallam, ko gashi a wajenka. Bacin kai ka san ba annabi ne ya koya maka Qur'ani. Malamai ne wajen dubbai suna gaba jerin gwano suka nakalto Qur'ani daga baya zo wajenka. Amma duk ka cire malamanka, ka cire malamanka da ya koya maka gwani wane, gwani wane, shi ma daga gwani wane, ka jingina Qur'ani zuwa ga ma'aikin sallam. Wannan ka baka ce tallisi ba. Eh, baka ce tallisi ba. To irin wannan idan aka yi mutum ba da niyyar mugunta ba a rayuwarmu, ba la aiba fihi, ba shi da aibi, ba shi da matsala. Walakin Abarayya, sai dai Abu Rayya yusammi hadha al-amala tadlisan, yana kiran irin wannan aiki ya zama tadlis. Me tadlis? Ƙarya, binniya, an danne abu, an murɗe abu, an juye shi, an faɗi abin da yake ba daidai ba. Kuma yadhkur ma qalahu al-ulama, sannan kuma sai faɗi abin da malamai suka faɗa min jarhil mudarris, wajen aibanta mutumin da ke tadlisi, wa suqut itibarihi, da kuma cewa lalle abin da ke faɗa ba za a sake amfani da abin gadarsa ba ko kuma hadisinsa. Liyasila min zalika ila anna Abu Huraira, dan ya je manufarsa inda ke so ce cewa Abu Huraira bi hasabil qawaid, abisa in mun bi yadda dokoki suke da ka'idoji, allati wada'aha ulama haula'i ulama, wanda malaman hadisi suka sanya na daga ilimin jarh wa ta'dil, la yu'tabaru hadithuhu wa la yuhtaju bi.
To ba za a yadda da hadisin Abi Huraira ba saboda yana wannan al'amari, sannan kuma wala yuhtajju bi, ba kafa hujja da hadisin sa. To wannan shine abin da Abu Rayya yake so ya makance da wannan al'amari, wato mursalu sahabi maqbul ne, jumhur sun haɗa ba akan haka. Kusan shi ittifaq na malamai sun taɓa bisa wannan, don wasu ya yi tadlisi dan ya aibanta ya bata, har da kafa hujja ya kawo maganganun malamai game da hukuncin tadlisi. Abu Hurairah tadlisi, to shi daɗin abin shi Abu Hurairah ba malamin hadisi ba, kaga ba za mu ɗauki ilimin hadisi daga wajensa, shine maganarsa ba hujja ba, kuma la yu'tabaru bi kalamihi fi hadhihi al-mas'ala. Yace wa mathalan akhar, wani misalin kuma daban, innahu yattahimu Abu Hurairah bil kadhib, bacin tuhumarsa da yake da tadlisi yana tuhumar Abi Hurairah da ƙarya. ثم ينقل نصوص العلماء في سقوط الاحتجاج بمن كذب ولو مرة واحدة على الرسول. Can sai kawo maganganun malamai da suka ce lallai mutum hujjarsa tana faɗuwa, ba a karɓar hujjarsa ga mutumin da ya ƙarya ko da sau ɗaya ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Wa anna ba'dahum dhahaba ila takfirihi, cewa wasu daga cikin mutane suka tafi wajen kafarta shi. Wa yuridu an yutbiqa dhalika ala Abi Hurairah, yana so tattaro wannan maganganu da hukuncin da aka faɗa da sakamakon haka, don sun tafi ma zuwa suna ƙaryata Abi Hurairah ko suna kafarar da shi, duk ya haɗa wannan hukunci tura Abi Hurairah. Shine yuridu an yutbiqa dhalika ala Abi Hurairah, ay annahu ya'ti bi muqaddimatin sughra, sai ya zo da wata muqaddima ya karama, ghayra sahihatin, wacce take ba daidai ba, wa muqaddimatin kubra, ya zo da muqaddima gabatarwa babba kuma musallama, wacce babu shubha akan ta, babu tanazu'i, babu saɓani. Thumma ya'ti bin natija, sai kawo kuma sakamako, allati yahwaha, irin wacce yake so, ala annahu alzama husumahu, cewa lallai ya lazamtawa abin husumarsa, abin tattaunawarsa, abin sabaninsa, bima la yasi'uhum rafdu, wanda ba su da iko su ki yadda ko su ture wannan magana da ake faɗa. Duk makircin da dabara wajen gabatar da irin wannan. Laqad qala fi awwal bahthi, kamar da ya faɗa a cikin farkon bahasinsa. Malam zai ba misali game da muqaddima ai karama wacce take ba daidai ba, da muqaddima babba wacce take daidai ce musallama, an miƙa wuya, sai zai kare man da natija, sakamako wacce take ba ta da kyau. Kamar yadda faɗa a cikin farkon bincikensa, ya ce inna ahadith al-ahad tufidu dhann. Kaga wannan muqaddima ce ai karama ko babba? Wannan karama ce. Yace inna ahaditha al-ahad tufidu dhann, wato ahadith ahad su ne wanda mutum ɗaya ɗaya ko suka rawaito, akwai zato a cikin su, ko suna nuna ma'anar zato, ba qat'i thubut ba ne. Me qat'i thubut? Abin da ke gidigal babu shakka a kansa, shine abin da jama'a masu ɗimbin ya da fifi suka rawaito daga jama'a da fifi, su ma daga jama'a da har zuwa sama sallam, har zuwa maki sallam, kamar mutawatir, kamar Qur'ani. Ka Qur'ani qat'i thubut ne, daga wajen Allah zuwa mala'ika Jibril zuwa kuma maki sallam sallam ya ba sahabbai gaba ki ɗaya, sahabbai suka ba wani bayan su gaba ki ɗaya, jami'i bayan jami'i, jama'a bayan jama'a. A wannan bayan da za a yi ƙarya ta shigo cikin su. Duk lokacin da kaga wani Qur'ani ya fito, suratul Fatiha ita ce a tsakiya, Bakara ita ce ta uku, to ka san wannan ba Qur'anin mu ba ne. Kaga an yi gaba upside down, sama ta koma baya, Falaki da Nasi sun koma farko, Fatiha ta koma ƙarshe. Wannan ka gan shi ga masa duka, da shari'a musulunci ake kashe shi ma za to da ya canza abin da al'umma suka haɗa a kansa, ma'lum bidini wa darura, abin da aka san shi, to lalle bai kamata a canza shi. To sai wannan Abu Rayya da wayo da makirci sai ya kawo abin da yake musallam, an yarda da shi. Inna ahadith al-ahad tufidu dhann, hadisai na ahad lallai suna nuni zuwa ga cewa magana akwai zato a cikinta. Sai kuma ya ce wa dhannu la yughni min haqqi shay'a, shi kuma zato baya tabbatar da wani abu na gaskiya kwata kwata. Kaga wannan daidai ne, ya kawo iktibasi na aya. Wastantaja min dhalika anna ahadith al-ahad la tulzimuna bi shay, sai kuma kawo natija, conclusion, ƙarshen maganarsa. Ai lallai to dan haka ne kaga hadith al-ahad la tulzimuna bi shay'in, ba za ta lazamta mana komai ba. Idan kaga hadisi na ahadi ba za ka yi aiki da shi ba, shikenan, da zanniya ce. Ya kafa hujja da abin da yake za a iya karɓarsa ɗaya bayan ɗaya, sannan ya je ƙare da wannan sakamako mara kyau. Istadalla al-muqaddimati sughra, ya kafa hujja da muqaddima ya karama, bi nusus ulama, da batutuwan mutane, fi hadha sha'ni, wannan sha'ani, wa hiya sahiha, wannan daidai ne, cewa inna ahadith al-ahad tufidu dhann, walakin al-muqaddima al-kubra ghayr musallam, sai dai muqaddimar da ya faɗa mai girma Gairu musallama, ba miƙa mata, wato ba a da ita ba, shine azzannu la yughni min haqqi shay'a. Mai shari'a tace inna ba'd adh-dhann ithm, haka ba dukkan dhann ba ne, inna ba'd adh-dhanni ithm, wato shashin zato ne baya tabbatar da gaskiya, amma wannan zaton zai tabbatar da gaskiya. Alaga misali, kamar yadda muke rayuwa yanzu, yadda mutum yake fitowa ɗabi'arsa haka haka abin yake. Wanda zai zo maka da ɗabi'a ta ƙarya daban, ba a cika yi ba. Kaga mutum na kinkima malam malam manyan riguna, kullum ɗinki, kullum ɗinki, kuma ka ce baya da kuɗi. Haka da wuya. Abin da zai tunani na cewa ne mai kuɗi ne yasa yake sakawa. Kaga mutum masha Allah kuma tunsa bulbulbul, jikinsa bulbulbul, ga ciki ya taso, ka ce yunwa ce? Ka san abinci ne, masha Allah, masha Allah. To kaga zaton ya tabbatar da gaskiya. To akwai lokacin da za a samu akasi kuma, yasa aka ce inna ba'd dhann ithm, wani shashi na zato zunubi ne, saboda zai yi kuma ba haka ba ne, ta yi cuta ce, cikin ya kumbura, wata cuta ce a jikinsa. Allah kiyaye, Allah kiyaye shi, Allah ka ƙara mana lafiya. Mana ce li'anna jamahir a'immatul ilm, ya ce kaga jumhurin malamai na ilimi, shugabannin ilimi, zahabu ila wujub al-amal bi ahadith al-ahad. Shi a natijarsa sai ke cewa to dan hadisan zanniya ce, saboda haka hadisan ahad ba za mu yi aiki da su ba. Shine malaki bashi amsa akan natijarsa, conclusion din da ya kawo. Yace kaga jamahir, jumhuran a'imma na gabaki na ilimin addini sun ce zahabu, sun tafi kan cewa ila wujub al-amal bi ahadith al-ahad, sun tafi akan cewa lalle za a yi amfani da hadisi ahad ko da ɗaya kune suka rawaito, in dai an yarda da su, tabbatattu ne, thiqat ne, wato umana, amintattu ne, sannan ga hadda ba matsala, to za a yarda, ko da cewa za a iya samun zaton kuskure da mantuwa a tsakanin, za a iya samu. To amma tunda alkhairin ya rinjayi kuskuren ko alkhairin ya rinjayi sharrin, sai a gabatar da alkhairi akan sharri. Yace fa natijatu, kaga sakamakon da yake wannan allati zakaraha Abu Rayya, wanda Abu Rayya ambata, gairu sahiha, ba daidai ba ne. Wa min al ma'lumi anna al qiyasa la yakunu sahihan, kuma abin da aka sani a cikin wajen malaman usul fiqh cewa qiyasi ga hada kaza da kaza dan ya ba da kaza shine qiyasi, ba zai zama ingantacce ba, mulziman, wanda zai lazimci wanda ya karanta ya gane ya aiki da shi, illa idza salimat muqaddimatu, sai dai idan wato muqaddimatahu sun zama daidai. Me muqaddimata? Wato gabatar wasu guda biyu, da babba da karama, wato da asali da far. Asali wanda kai kiyasin abin a ciki, sannan far'i shine abin da ka kalle shi kake so ka masa hukunci baka samu hukuncinsa ba. To wa'annan in suka yi daidai ba laifi, to ƙarshen natijar za ta iya zama daidai. Alga misali, idan ɗaya ya yi daidai, ɗaya bai daidai ba, kamar kaga kamar mutum ya ga burkutu, burkutun da ake yi mafiya za ganta kamar madara take. Kar ka ce na taɓa sha, ban taɓa sha ba, amma za ganta da ya fara fara haka, kamar madara madara, an tsura mata ruwa. To kawai sai mutum ya zo ya ce maka in ya ga madara a wajen Fulani ya ce maka ita ma giya ce. Ga asali dai wanda ake hukunci akan su ga fari, amma kiyasin ba zai hau ba. Yadda za ka yi hukunci ka ce madara, duk inda ka ga madara mai wannan siffar fara haramun ce. Haka kamar giyar inabi da ake alga misali, za a gan shi wani inabin ja ne mai daɗi, kuma akwai giya wacce take ta inabi ce ga ta nan, a sa mata sukari tana sa maye. To a tun lokacin da ka ga lemon inabi inda ake sayarwa a supermarket suka ce shi ma giya ce. To haka wannan asali da far'i bai zama daidai ba, to haka shi sa malam ce natija ba ta zama ɗaya ba. To haka babu kiyasi. Malam ce haka za sha'anuhu fi kulli abhathi, haka Abu Rayya yake duk bincikensa. Sai a maka bincike kaman gaske, sai ga ya faɗa cikin ramin da shi da kansa ba zai iya fitowa ba. Wa min huna, ya ce haka daga nan, akthara min al-istishhad bi nususin min maraji' ilmiyatin muhtarama, sai dinga yawaita kafa hujjoji da nassoshi daga cikin maraji, wato su ne abin dogaro da yake dogara su na ilimi, muhtarama, abin girmamawa, an yadda da su, fil awsat al-ilmiya, wajen tsakankanin malamai na ilimi. Lakinnaha la taltaqi ma'ahu fi tijahi, idan sai da ko ma'anarta da manufofinsu ba sa haɗuwa da shi wajen ittijahihi, wajen inda shi ya fuskanta. Zai kawo maka littafi, babban littafi kamar Ta'wil Mukhtalaf al-Hadith, Ibn Qutayba an san shi, wanda ya kawo maka Bidaya wan Nihaya da Ibn Kathir, an san wannan matsala, an san littafin. Amma sai ya kafa hujja da abin da shi yake nufi dan abin da suke nufi daban. Bal hiya fi tijahin mu'akis lahu tamama, sai ya kasance huɗu littafan da yake kawowa wanda an san su a gari, manyan malamai sun karɓe shi, suna aka san sa, wato opposite direction kai tsaye. Amma mutumin nan baya da kunya, sai sako sai dire su, amma ya cire wata kalma kamar da cire lafazin ishara tilka, ya cire ta dan ma'anar ta tabbaci yadda yake so, ko kuma ya kwalmada. Mana cewa innama hasharaha baina maraji'ihi, ya ce saboda wannan abin da yasa ya kawo su cikin littafan da yake kofowa daga ciki, li yumawwiha biha al-qurra'i al-musafa, dan ya kawo abin da zai batar da masu karanta littafin musafa, mutane laymen wanda ilimin su bai kankama ba, kuma sannan sun fi wanda ba shi da ilimin gaba ki ɗaya, amma su karanta sai batar da su, su fada cikin irin wannan tarko nasa. Aw alladhina la tala'a lahum ala hadhihi al-mubahith, ko wanda ma kwata kwata ba su da alaka wajen bincike ne irin na wannan ilimi. An zagi Abi Hurairah, shi bai san an zage shi ba, me ake faɗa ga wanda shi bai san mursalin sahabi, bai san tadlisi, duk bai san wannan ba, haka sai bata ya bata. To haka ya sanya tarkonsa kuma ya kama jama'a. Allah ya shi. Abu na uku a cikin wannan, mun ɗauki na ɗaya wancan lokaci, yanzu mun ɗauki na biyu, to za mu ɗauki na uku akan shi ra'ayinsa. Ya kasance Abu Rayya ba mutum ne mai gaskiya ba, shine abu na farko. Sannan abu na biyu, ya kasance yana kafa hujja game da tunaninsa akan matsala da abin da malamai suka tafi akai, dan ka ɗauka haka ne, bacin ko ba haka ba. Abu na uku, annahu yusi'u fahman nusus amdan, ya ce da gangan sai ya jahilci fahimtar nasi. Ga nasi a fili ƙoro-ƙoro, sai ya fahimci akasinsa da gangan. Wa yatahakkam fi fahmiha tahakkuman, sai ya dinga kuma hawan ƙawara wajen fahimtar da saka ma'anar da yake so, a dole dole sai ya kwalmada ya fassara ci ga haka ake nufi. Shi tahakkuman yamiluhu alhawa, wanda san zuciyarsa zai karkata zuwa gare shi. Lal bahth al ilmi, ba bincike ne na ilmi ba. Kama fa'ala fi fahmihi ma'ana qawli Abi Hurairah, kawai da ya amfani ya kuskure wajen fahimtar faɗin Abi Hurairah ala mal'i batni, dan na cika ciki na. Wa kama fa'ala fi fahmihi ma'ana qawli Busr ibn Sa'id, kamar yadda yayi kuskure a bisa fahimtar ko kalma da a bisa dole akan maganar Busr bin Sa'id fi man kana yahduru majlis Abi Hurairah, daga mutane suke halartar majalisin Abi Hurairah. Fa yaj'alu ma yarwihi Abu Hurairah, sai sanya abin da Abu Hurairah ke rawaitowa, ya rawaito shi daga wa? Sai ya rawaito daga Ka'ab al-Ahbar marwiyan, sai mai da shi ga ma'aikin asal. Kaga ya canza abin da Abu Hurairah ke kawo. Wa ma yarwihi Abu Hurairah, da kuma abin da Abu Hurairah ke rawaita daga ma'aikin sallam, sai mai da shi daga Ka'ab. Ya yi twisting, ya canza abu. Kaga wannan makirci ne da das da cushe wanda bai dace ba. Waqad sabaka tanbihu ila zalika, hakika bayani game da wannan ya riga ya gabata. Shi da kansa Abu Hurairah yake wannan. Ga nasin in ka duba ba za ka ga abin da ke faɗa ba, amma kuma sai farin cikin sa tunda shi ya sa littafin sa shikenan ya watsa. Wa hadha al-uslub huwa uslub al-muta'assibin min al-mustashriqin. Irin wannan methodology da dabara da hanya da tafarki da yake bi shine uslubi da tsari na mutane masu ta'assubanci daga cikin malaman mustashriqai. Waye malamai mustashriqai? Sune malaman da suke asalin su ba Larabawa ne ba musulmi ba, suke koyon larabci, suke rubutu. Asalin kalmar al-istishraq su ne masu kwaɗayin sanin ilimin East, shine sharq. Duk abin da ya gabas, ya hada da Laraba, ya hada da Fasha, ya hada da India, ya hada da China, masu sanin traditional wato moral ɗinsu, ɗabi'ar mutanen gabas, ya ce musu mustashriq. To daman harin su ba China ba, harin su ba India ba, harin su ba Fasha, harin su larabci da addinin musulunci. Sai suka fake da wannan. Tabbas sun yi sun rubutu a India, sun yi rubutu a China, sun rubutu a musulunci, amma dai harin su dai addinin musulunci. To wannan shine asalin al-mustashriq. To irin wannan tafarki na Abu Rayya shi tafarkin masu ta'assubanci daga cikin wannan malamai al-mustashriqin, akwai su wanda malam zai ba mu labarin su. Yace wa huwa alladhi asqatahum an uyun al-mustashriqin al-muhaqqiqin al-munsifin. Yace akwai kuma al-mustashriqina al-muhaqqiqina, masu bincike na hakika, al-munsifina, masu adalci. Da aka samu wannan masu ta'assubanci daga cikin mustashriqai suke wannan kwamacalar da mugunta da gangan, Sai darajarsa ta ilimi da matsayinsu ya faɗi a gaban waɗannan malamai mustashriqai masu bincike na hakika, masu adalci, alladheena ataw ba'dahum, suka zo bayan wannan mustashriqai na farko wanda suka kunna wutar yadda za a yi bincike a cikin addinin musulunci. Wa ad'afa min athiqati bi abhathihim, wanda irin wannan aiki da suka yi ya kasance binciken da suka yi ya samu rauni yadda ba za ka yadda ba ka samu tiƙa da yadda akan binciken su. To da kaga da gangan suke kwalmadawa don su bata abu da gangan. Rabi'an, abu na huɗu, innahu fi sabili ta'kid al-fikrati al-mas'uliyyati alayh. Shi wannan Abu Rayya wajen hanya ko tafarki wajen tabbatar da fikirarsa wacce take mustawliyati alaihi, wacce take ita ce take dawwame ko take tabbaci akan tunaninsa, yarfudu nususan ajma al-ulama ala sihhatiha. Wato wajen tabbatar da fikirarsa wacce take kwakwalwarsa, sai ya ƙi yadda da nasoshi wanda malamai suka samu ijma'i akan cewa nasoshi da sun inganta, kuma shi kaɗai ne ko kuma su kaɗan ne, ko yanzu ya zo malamai kafin shi sun yarda cewa wannan nasin daidai ne, amma saboda tabbatar da abin da ke kwakwalwarsa ya ce abin nan ba haka ba. Min haythu ya'tamidu ala riwayatin makdhubatin nassa al-ulama ala butlaniha. Amma mai take madogararsa da ya ce wannan abin ingantattu wanda malamai suka yarda da su ya ce ba daidai ba ne, saboda ya dogara da wasu riwayoyi na ƙarya wanda malamai suka ce duk wannan riwayoyin da kake dogara da su ba daidai ba ne, batattu ne. Wa ala hikayat, kuma ya dogara akan hikayoyi da tatsuniya da labarai. Ba a kafa addinin Allah da labari, ba a kafa addinin Allah da tatsuniya, ba a yi. Turwa wanda ake rawaito su fi majalisin adab, a majalisi na ilimi na adab. Majalisin ilimi na adab ba wajen ɗaukar ilimin shari'a ba. Shi za a koya maka yadda aka tsatsefe harshenka da larabci, ka sanin al'adun larabawa, ka san yadda ake gyara harshe wajen faɗin kalmomin larabci, yadda za ka yi fasaha ta magana a cikin larabci. Kawai larabci ake magana da sanin halayyar larabawa, ba magana ne akan qala Allahu qala Rasulullahi. To akan mai taƙaƙa za ka zo ka ɗauki qala Allahu qala Rasulullahi ta hanyar ilimin adab da littattafan adab, wanda za ka ga tatsuniya ce, wani kissa ce an yi fasaha da bajinta ta iya magana a ciki, kai sai ka zo ka karanta ka haddace ka iya dan ka gyara larabcinka. Wa min masadir ghairi mawthuqa, muna nakalto daga cikin madogara wacce take ba abin tabbaci ba fi nazar ulama, ga wanda malamai suke ganin haka, walaysa sanad, ba madogara bace, wala yu'rafu qailuha, kuma ba san ma suwa suka faɗa. To haka hadari ne ka ɗauki matsala ta addini ga mutumin da ba a san waye faɗi matsalar ba, sannan kuma ba madogara bace. Wa bi hada, da wannan, laysa indahu mani yamna'u min takdhibihi lima ja'a fi kulli kutubi sunnah as-sahihati kal Bukhari wa Muslim wa sunan al-arba'a wa ghayriha. Saboda shi ba abin da zai hana shi ya ƙaryata duk abin da ya zo a cikin kutubus sunna ingantacciya as-sahiha kamar Bukhari da Muslim da sunan arba'a da makamantansu. Fi basli rida'i Abi Huraira, wajen baje rigar Abi Huraira, wa du'a ar sallam lahu bil hifz, yadda Abi Huraira ya baje mayafinsa majma'i sallam ya miƙa sallam ya masa addu'a. Bai da wannan hadisin ba, hadisi ne ingantacce. Tunda sallam ya ce ya Rasulullah, ina fama da rashin hadda, ina haddace sai na manta, ina manta hadisanka. Sai ce kawo mayafinka, ya cire mayafinsa ya miƙa sallam ya masa addu'a ciki, ya ce rungume, ya rungume. Tunda ya rungume ya ce ban sake manta hadisi ma sallam. To da yaji wannan baya so, soke hadisin, ai bai inganta ba. To da ba ta da za a yi kawo kan Abi Hurairah ka ce yana ƙarya, baya faɗin daidai, a sallam masa addu'a kuma ka ce ƙarya yake, ba kake so ka ƙaryata kenan, so kake ka ce addu'a Annabi sallam bata ci ba, kai bakinka ya ci. To baya son wannan ya kisa ma bata inganta ba. To ga irin wayan su da makirci. Wa yadhhabu fi takdhibi hadhihi riwaya, sai ya bi ɓangaren inda ake karanta wannan riwaya, ila hadd sukhriyati, da mai da abin ma abin wato izgilanci, wal istihza, da nuna abin bashi daraja ba da kima. Fi hina annahu ya'tamidu ala ma jaa fi kitab al hayawan ad-Dimyari, saboda yana kafa hujja da abin da ya zo a cikin littafin Hayawan, littafi ne wanda ke komai akwai shi na harkar larabci da harkar tarihin dabbobi da abubuwa. Wa sharh Ibn Abi Hudayd, da kuma sharhin Ibn Abi Hudayd makamancin wannan, da Uyun al-Akhbar wa Maqamat Badi'i Zaman lil Hamadani, irin sai yake dogaro wanda suke maqamat ne irin sirrin yadda zaka yi magana da wasu awa da fasaha da rayuwar Laraba da kisoshin su, ko ya dogara da ma Alfu Laila wa Laila, duk tafiye su ɗaya ce. To haka irin wannan ka ɗauki wannan ra'ayi ka karanta aka ce maka hadisin ƙarya ne, kuma sai ka ɗauka shine madogara.
Ka karyata abin da ke cikin Sahih Bukhari da Muslim akan kisoshin littattafai. Kaga wannan rashin sanin makaman ilimi. Wa hadha, kaga wannan, huwa bi ainihi, hakikaninsa, uslubu ulaika almuta'assibin, shine dabara da hanya, methodology na wancan mutane masu ta'assubanci, masu nuna tsanani daga cikin mushrikai. Kama asharna ila zalika fi ma sabaq, kamar da muka nuni zuwa ga wannan cikin da ya gabata. Faqtada bihim, sai kwaikwaye su. Waye kwaikwaye su? Abu Rayya. Hadwakan na'al bin na'al, yadda takalminka yake daidai. Ka taɓa wani takalmi wannan dogo, wannan gajere, ko wannan faffada, wannan? Ka san suka ce in kana so ka gane ya kafa ka take ko ya tafiya ka take, ka so takalmi ka shekara 2 kana sa. Kada a yi dariya. Idan kai ya shekara 2 kana sa, ka ɗauko shi ka ga, ka duba ƙasan, ka duba sama, za ka ga yadda zai. Sai ka ga nan ya cinye, nan bai cinye ba, sai gane ashe kai tun da tafiyar da kake nan a cinye kake tafiya. Allah kiyaye. To amma duk takalmi asalinsa daidai ne, an yi balance, an check and balance, an yi alignment ɗinsa, an yi balance sosai. To haka yake so ya zama daidai da irin wancan mutane muta'assibai daga cikin mustashrikin. Allah ya kiyaye. Khamisan, abu na biyar daga cikin halayyar shi wannan mustashriki, i'timadu fi sabbi Abi Hurairah, sai dogara kuma wajen zagin Abi Hurairah, wata kabi da karanta shi, wa fi tashkik bis sunna, da wajen kuma sanyawa masu makaranta littafansa shakka game da sunna, wa ruwati, da wani suka rawaito sunnar, alama katabahu al-mustashriq, na daga abin da wani mustashriki wanda kusan shine farko wanda ya fara rubutu, ya fara buɗe ƙofa ta bincike, shine William Goldziher. Wannan bawan Allah ba Yahude ne, daga Nemsa yake, garin wato garin Majar. Shine daga cikin waɗanda suka buɗe ƙofofi. Professor ne a ɓangaren history, ya iya larabci sosai na tashin hankali, kuma ya karanta abubuwa, ya iya bincike, ya samu maraje nassoshi wanda kai musulmin ba kowane malami ne ya same su. Wanda mai magana a kansa wancan lokaci, ya an haife shi a shekara ta 1850 zuwa 1921, shine Goldziher. Akwai kuma wani ɗan uwansa shi ma, shine wato Spenger. Nan sun sa maka Sprenger, da larabci ne Sprenger, to amma Spenger ne, Sprenger a turance, Sprenger. Wannan bawan Allah sunansa Alois Sprenger, shi ma daga Nemsa yake, Austria, gari ne a tsakiyar Turai, Austria, daga nan suke. Ya rayu daga 1813 zuwa 1893. Shi ma mustashriqi ne, ya iya larabci, ya rubutu akan musulunci don ɓata musulunci. Sai na uku shine Von Kramer, sunansa Alfred von Kramer, shi ma daga garin Nemsa yake, Austria, daga 1828 zuwa 1889 ya rayu, kusan sun zamani ɗaya. Dukkaninsu sun yi training yadda za su ruguza musulunci, su ɓata musulunci, ko su koya 'ya'yanmu musulmai su taso a bisa haka. Abin da kai ce wannan bawan Allah Abu Rayya daga wajen suke ɗauko nan. Banda rashin hankali, mutum ya je ya ɗauki ra'ayin abokan gaban addininsa, abokan gaban al'adunsa da ƙabilancinsa, ba sa son sa, ba sa son al'adunsa, sannan ya ɗauko abin da kuma zai kashe kansa. Sai da yake mutum ya je wajen abokin gabansa ya ba shi wuƙa, ce wannan wuƙar za ta kashe, za ta kashe ni ko za ta kashe ka sosai kuwa, zai bula wa kansa. Abin da ya bani kenan. To insha Allah kansa yawa. Sannan wa da'iratul ma'arif al-islamiyya al-britaniyya, daga cikin gumaguman waɗanda suka so kunna wutar, suka azazzali ilimin orientalist, Ingila. Kana ganta da Ingila kamar ita ce daga cikin dama-dama a cikin wanda suka yi colonialism, suka yi mulkin mallaka, amma ma kirkinta da son ɓata musulunci ta kai inda ta kai. Daga cikin irin muguntar da ta yi a ƙasar Indiya, ita fito da Mirza Ahmad Gulam, shugaban wato na Ahmadiyya, take funding ɗinsa, ta taimaka masa, yace shi annabi ne. Suna ganin sa yana samun inspiration, yana samun wahayi. Ko da in ka kuɗinsa, shi mutumin nan ba sana'a yake ba, ba noma yake ba, amma kuɗi gare shi, kuɗinsa baya ƙarewa. Kullum yana Ingila, kullum yana wannan, yana Indiya. Jama'a gare shi, kusan ba inda baya da jama'a. To irin wa'annan mutane Kaga ka ce suna son addinin musulunci, to su suka buɗe wannan Da'iratul Ma'arif al-Islamiyya, wato kaman wata headquarter ce ta samun sani game da na musulunci. Su a sai koyarwa turawa ya ce koya bayanin musulunci da za a rubuta musulunci. Haka suke. Yanda wani mutum zai je wannan guri ya ce zai karatu, zai karanta, zai rubuta thesis akan wani abu, ya ɗauko abin da zai zagi musulunci, to shi ban jin mutumin nan ya yi kuɗi har ya mutu. In dai kai rubutu wajen zagin addinin musulunci da ɓata sunna, to ka dinga samun fanni kenan da littattafai da agaji da korayen nan daloli suna zuwa ba ƙaƙƙauta. Ba maganin ka a sabon gari, ba maganin ka a sanga, ba ka da shago trader a ƙofar gida, ba ka da gona, amma kullum bajo da kai kuma tunka kamar tumatir ɗin. Kaga da walakin ai da walakin. Sannan wata fakuruhu bi annahu ya'khudhu an haula. Sannan Abu Rayyan nan bai haƙura ba, har da alfahari yake ma wai ya ɗauki ilimin da ya ɗauka da bayani wajen sukar Abi Hurairah da sahabbai da sunna wa daga wajen wa'annan kafirin, har alfahari yake. Kaga mutumin nan kace masa musulmi. Wa talaqa anhu durus sabbi, da wajen sa ya ɗauko darasussuka na zagi wa shatima da cin mutunci fi julli sahabati sallam, akan mafi yawan sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akan mai zai shine Abu Muhammad, haka da awace kawai. Bal innahu kana akthara minhu baza'atan, kai idan ma ka duba zaka ce Abu Hurairah ya fi su baza'a, ya fi su alfashan magana, wanda baya jin kunya kundin ma'ashariya irin tasu ta Larabawa, baya jin kunya ya zagi Abi Hurairah, ya gaya masa kalmar da bata dace ba, wanda mai jin kunya ba zai faɗa ba. Ka san mutum mai jin kunya baya zagi, baya ashariya, ko da malami ne. To kaga malami ya kunduma ashariya, ya saki hanya. Kuffa alaika hada, kame bakinka. An sanin ga abu, kame bakinka. Sannan kuma wanda imani da Allah tashi alƙiya fa qul khairan aw yasmut, ya faɗa alkhairi ko da shi, amma kunduma ashariya da zagi, ka ji kaza kazanka, kunduma ashar, ko da abun ya bata maka rai, ba malami baya yi. To shi wannan bawan Allah Abu Rayya ya saba yin haka. Wa atwal lisanan, ya fi su dogon harshe. Unzur ila Sprenger, ka duba zuwa ga wannan Sprenger. Innahu yaqulu, me yake faɗa? Shi wannan shine malamin nasa wanda Abu Rayya yana alfahari da wajen sa yake ɗaukar wannan bayanan. Saka ji abin da ya faɗa game da Abi Hurairah. Yace innahu yaqulu anna Abi Hurairah faɗa game da Abi Hurairah. Wa Abu Hurairah ya ce al-mutatarrif fil ikhtilaf. Yace al-mutatarrif, wane ne al-mutatarrif? Wato extremal ko moral extremal. Wato mutum ne wanda yake a halayyarsa, a ɗabi'unsa ya kai ƙarshe. Sannan wari an mai tsantseni. Wannan akwai zagi a ciki? Babu zagi, kamar yadda shi Abu Rayya yake. Da aka ji abin da malam ya faɗa. Yace ala tara, ya ce baka duba ba ne anna hadha kalam, wannan abin da Sprenger din ya faɗa, ala anna ma fihi min nisbatil kadhib, wanda in ka duba a ciki akwai jingina magana ƙarya ila abi wajen Abi Hurairah, wanda Abu Rayya yake yi. Yace za ka kwatanta abin da wannan Sprenger ya faɗa da abin da Abu Rayya yake wajen jingina ƙarya ga Abi Hurairah. Ai wannan maganar ma da ya faɗa yake mutatarrif ne fil ikhtilaf, sannan wari'an, wato yana kai tsanani wajen ƙago magana, amma kuma wari'an mai tsantsani. Yace ka tasbih, ya ce kamar tasbihi ne. Mai tasbihi tsarkakewa. Shi kamar so ke tsarkake ma Abi Hurairah akan yadda shi Abu Rayya yake zagin Abi Hurairah. Bi janibi ma affahu Abu Rayya ala Abi Hurairah, in ka kwatanta game da yadda shi wato Abu Rayya ya ɗauko maganganu ya zubo su ga Abi Hurairah min alfaz sabbi, daga lafazi na zagi wa shatim da aibantawa, wal hija da faɗan munin abu, al muqdhi wanda yake abin kazantawa bai kamata mutum ya ji ba, hina za'ama, lokacin ya ɗauka cewa annahu kana yakhtaliqu al ahadith, lokacin da yake lalle Abu Hurairah yakhtaliqu, yana kirkiro hadisai, li yurdi biha al umawiyina, dan ya faranta wa daular Amawiyya ko Banu Umayya ransu game da wannan hadisi. Thumma inna Sprenger, wannan Sprenger ya'tarifu bi anna kathira min al ahadith allati tansibuha ar-riwayatu ilai, ya ce kaga ina ganin cewa mafi yawan ruwayoyi da ake jingina su zuwa ga Abi Hurairah innama qad nahilat fi asri mutaakhir, cewa an jingina su ne zuwa gare shi a wani lokaci wanda yake wato da ya zo a ƙarshen zamani, ba tuntuna aka jingina masa.
Kaga kamar so yake mai ya kare Abi Hurairah. Yace fa Springer la yahmilu Aba Hurairah wizraha, bai dora wa Abi Hurairah zunubin haka ba. Walakin na Abarayya, shi kuma Abu Rayya musulmin, hamala Aba Hurairah, sai ya dora wa Abi Hurairah laifin nasa ne, wizra kulli riwayat al-makduba, duk wata riwaya ta ƙarya wacce aka ƙarya ya dora Abi Hurairah. Hamala Aba Hurairah wizra kulli riwayat al-makdubati alayhi, ya ce laifin Abi Hurairah. Wastantaja minha tilka an-nata'ij al-ba'idati an ya samo ƙarshen batu da ƙarshen hukunci akan abin da ya tattaro bayanai na daga wannan sakamako mafi nisa ga barin gaskiya, ya jingina shi ga Abi Hurairah. وقد ذكرنا لك كيف زعم أن أبا هريرة كان يستحل الكذب. Yace mun baka labari yadda shi wannan Abu Hurairah yake cewa lallai Abu Hurairah yana halatta yin ƙarya ma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan cin fuska da cin nama da zagi a fili, kace Abu Hurairah yana halatta zagi ko yin ƙarya ga annabi, to kaga wanda yake halattawa me ba zai ba? Kaga duk abin da Abu Hurairah ya rawaito bai inganta ba kenan, duk ƙarya ya masa. To shi ko Abu Hurairah wace irin ƙwaƙwalwa gare shi ya faɗi wannan abubuwa na addini, hadisai 5,000 da yan kai haka, wace irin ƙwaƙwalwa gare shi? Ai za a ce ba a taɓa samun ma sahabi mai irin kwakwalwarsa ba, tunda duk ƙarya yi iliminsa ne. To shi akan me zai zo Madina? Ya zauna a Yaman mana, a Daus, ƙabilarsa Daus, ya zauna ya ba da wannan bayan, shi ma ya zama sarki a can, ko ba haka ba? Inda shi yake faɗan wannan abubuwa yake cewa bi annahu ma dama la yuhallil haraman, a cewa tunda dai abin da yake faɗa baya halatta haram, wala yuharrimu halalan, ko baya haramta abin da yake halal, fala ba asa, babu laifi ai wannan ƙaryar kaji. Kuma tashhadu bi ahadith ruwiyat anhu, ya kafa hujja da wasu hadisai da aka fito daga gare shi. Wa qad thabata annaha kulluha mawdu'a. To wannan hadisan da Abu Hurairah ya kafa hujja da to jingina Abi Hurairah cewa in dai ƙarya ce ba ta haramta halal, ba ta halatta haram, babu laifi. Yace wa qad thabatat annaha kulluha mawdu'atun alayhi, duk ƙarya aka yi Abi Hurairah aka jingina masa ba shi ba ita. Kama bayyana zalika a'immatul hadith, kuma da malaman hadisi suka faɗa. Wa hakaza yafuqu at-tilmizu ustazahu, a irin haka sai kaga ɗalibi ya wuce malaminsa, yadda shi Abu Hurairah ya wuce malaminsa Springer, wato ya gano abin da malaminsa bai gano ba. Wa hakaza yafuqu at-tilmizu ustazahu, lakin la fi dhakai, sai da wannan ɗalibi da malaminsa ilimi da fahimta irin tasa ba a ɓangaren zaka kaifin fahimta bai bishi, wa umuqul bahth, da nutsawa da kutsawa cikin bincike na ilimi, wal adab da adabi, bal fi shay'in akhar ghayra hada, sai da wannan ɗalibin ya malamin sa wani abu daban na soki burutsu da shafin mulera da sharri da ƙarya da rashin kunya da cin fuska. Wannan shine muna lokaci ne ko lokaci yayi? Malam sirra cikin data, Allah zai kawo data kwanta da. To tayyib, za mu tsaya nan insha Allah. Sati mai za mu ɗauki na shida game da bayani game da Abu Rayya, mu ɗauki na bakwai, mu ɗauki na takwas, wanda zai kawo mana jirgin littattafan da shi wannan bawan Allah ya dogara da su. Za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Kuma za mu fara tunanin littafin da za mu karanta. Ina jin na tabbata kafin aikin haji za mu gama da littafin nan tayi insha Allah. In mun gama sai mu sa wani littafin, a yi mana shawara kwamitin karatuttukan mu sai ya bincike a ga wani littafi ya kamata a sa a fara neman sa tun kafin a gama insha Allah. Dan tsayin da akwai tambaya ɗaya ko biyu sai yau an ji jiki kenan yau ba tambaya. To Allah ya amsa mana bukatunmu, halin da muke ciki Allah ya fitar da mu. Wanda suka taimaka wannan masallaci da wannan karatu, Allah ya taimake su, ya taimaki sana'ar su, ya taimaki rayuwarsu, ya taimaki iyalansu. Wanda suke taimakawa da tunaninsu da jininsu da ƙarfin aljihunsu, Allah ya biya masu bukatunsu na lahira. Amma kuma ya sanya wannan aiki dan shi muka yi, dan Allah muka yi, ba dan kowa ba. Duk abin da za mu yi wanda wani ɗan adam zai ɓace mana ladan, Allah kar ka ba shi iko. Allah ka kyautata zuciyarmu, ka sa wannan abin ya zama haske a gare mu, a rayuwarmu, a cikin kabarinmu. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.